Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari littafin 'Yan Lele kashi na 11. Ai kuwa Hanisa cikin ɓacin rai ta ce, "Ba zan ce I love you ba, Ashraf." Miƙewa ya yi kana ya ce, "Alhamdulillah, kin riga kin furta kalmar I love you. Ai shi kenan." Shewa ake ta yi ana, "Wow, gaskiya kun burge ni." Wani babban yaro ne ya zo ya ce, "Gaskiya kun burge ni, ya kamata mu haɗa shagali domin a yi casu." Ya ce, "Gaskiya na ɗauki nauyin komai, daidai da abin da za a ci da kayan shaye-shaye, komai da komai ni zan ɗauki nauyi." Ashraf sai godiya yake ta yi wa mutane wurin, banda Hanisa da Hanisa ta ji kunya ya rufe ta, sai ji ta yi da ma ta sani ba ta zo makarantar ba yau. Adama ce ta iso, ganin an taru ne ya sa ta ƙaraso wurin, ganin Hanisa a tsaye ya sa ta yi maza ta je gunta tana kiran, "Hanisa, ya dai?" Hanisa na ganin Adama sai ta yi hamdala ta buɗe baki domin ba ma Adama labarin abin da ya faru. Sai caraf Ashraf ya karɓe yana murmushi ya kwashe komai ya gaya wa Adama. Murmushi Adama ta yi kana ta ce, "Wow, gaskiya ya kamata a baku masarauta a makarantar nan na kambun masoya a cikin makarantar nan." Abba Love ya ce, "No, sai gun party zan laƙa musu sunan da ya fi dacewa da su. Wow, ashe yau muna da casu." Anisa ce ta bar wurin ganin har da Adama a cikin shirmansu. Ashraf kuwa namba Abba Love ya karɓa, sannan ya ce ma student ɗinsu da ke wurin, yau kowa ya je ya karɓi duk abin da yake so na danganci abin da ya shafi abinci ko sha. Kun san student da akwai son party, ai kuwa an samu an sha, an yi shaye-shaye, an yi ciye-ciye. Yau kuwa kuɗinsu zai huta saboda love. Wata ce ta ce, "Sai babban yaro, sai sarkin love, sai kai na ƙarfe, sai kai na kin fi ƙarfin kyauta. Allah ya bar ku tare. Ni zan dinga kula maka da ita daga yau, sannan na tafa maka sunana a matsayin na riga na dangwala maka hannuna a matsayin kai na zaɓa mata a nan makarantar." Haka gabaki ɗaya wurin suka taya shi yin zaɓe kan Hanisa, alƙawari da cewa ba za su bari kowa ya kula ta ba in ba shi. Ashraf ya ji daɗi hakan daga gare su, nan ya sallame su kowa ya watse, shi kuma ya shige motar shi ya bata wuta, bai tsaya ko ina ba sai cikin harabar gidansu. Ina labarin Aisha? Aisha tun da Hanisa ta gaya mata abin da ya faru da ita hankalinta ya ƙi kwanciya, kullum sai nafilfilu take yi akan Allah tsare mata Hanisarta. Ga store ɗinsu nan sai kullum sai ƙara haɓaka yake. Arziki kam ba a magana sai hamdala, domin kuwa har mota Hanisa ta sayawa Aisha da gida, kuma ta ba wa Aisha go ahead akan dukiyarta. Aisha mai riƙon amana ce, hakan ya sa komai za ta yi da kuɗin sai ta gaya wa Hanisa. Wannan kenan. Ƙarfe 2 na rana na ga ana raba IV mai kyau, gaba ɗaya school kowa ya ji, domin kuwa labari har ya bazu, kowa rana sai dai ya sha daɗi banda Hanisa. Hanisa dai duk a takure take jin kanta, domin kuwa duk inda ta bi ita ake nunawa, wasu ma hoto suke rinƙa yi mata. Ita ko Adama sai jin daɗi take tana ina ma a ce ni ce. Ko da Adama ta karɓo IV ɗin a hannun wata baby ta zo ta nuna wa Hanisa, ai kuwa sai da gaban Hanisa ya faɗi, domin kuwa IV ɗin ya haɗu iya haɗuwa, gashi ɗauke da launin love a ciki an rubuta IV. Tsaki Hanisa ta ja, kana ta ce, "Marasa aikin yi." Bata gama rufe baki ba sai ga kiran Ashraf na shigowa wayarta. Ƙin ɗaukawa ta yi har sai da ya kuma kira. Nana ta ɗaga. "Gimbiya Ashraf, sai mun haɗu zuwa ƙarfe 5 ko? Don Allah kar ki bani kunya, kin ji Gimbiya?" "Hmm." Hanisa ta ce, "Lallai kam baka da aikin yi nake ganin haka ko Ashraf?" Murmushi ya yi kana ya ce, "A gaskiya ban da shi, za ki ban ne?" Ya faɗa yana murmushi yana runtse ido kamar tana ganin shi. "Kaga sai an jima, ni ina da abin yi." Ashraf ya ce, "Please ki saurare ni ki ji abin da zan gaya miki. Yauwa Gimbiya, na ga IV ɗinmu, gaskiya Abba Love ya yi ƙoƙari, kuma daga gani yana ba soyayya muhimmanci. Kin ga anjima bayan party sai mu yi masa godiya ko?" "Kai ka sani," cewar Hanisa, sannan ta katse wayar. Adama sai dariya take ta yi mata.
Suna zaune sai ga wani guy ya ɗauke ta a hoto. Hanisa ta ce, "Wai meye meye haka ne?" Guy ɗin ya ce, "Ai yau ku ne da gari, ina taya ki murna." Bai tsaya jin abin da Hanisa za ta ce ba, ya yi tafiya. Ƙarfe 4:40 har an fara haɗa kayan fati, banda tashin kiɗa babu abin da kake ji, kuma ba wanda ya isa ya hana kasancewa Abba Love, sabida Abba Love ɗan gwamnan Kaduna ne. Shi yasa ko da ya sanar wa shugaban makaranta aka bashi go ahead. Hanisa ce ta fito da niyyar zuwa gida. Adama na ta roƙonta akan ta tsaya a yi fatin nan da ita, amma ita ta ƙi. Bata ankara ba ta ci tuntuɓe, saura kaɗan ta taka ƙasa. "Bismillahirrahmanirrahim," ta furta da ƙarfi, wanda hakan ya jawo hankulan mutane gare ta. Ai kuwa sai ji ta yi an taro ta. Wani haɗaɗɗen ƙamshi ne ya bugi hancinta wanda bata san sanda ta furta "Ya salam." Ashraf kuwa ya yi sauri ya rungumo ta. Ta ce, "Ya salam, Ashraf." Ko murmushi ya yi jin yadda ta kira sunan shi, ai kuwa sai "Yes, best love." Sai ihu ake ta yi, hakan ya sa Hanisa buɗe idonta da ta rufe. Tunda ta iso faɗuwa ta rintsa idonta, ita bata ma san wa ya riƙo ta ba. Ganinta a hannun Ashraf, shi ko sai murmushi yake yi. Ta yi sauri ta fusge jikinta, sannan ta juya da niyyar barin wurin. Ai kuwa shi ma ya bi bayanta. Ta zo wucewa daidai inda ake fatin, sai ji ta yi an ce, "Wow, too watching." DJ ya ce, "Ku kalla, kalar kayansu iri ɗaya, takalminsu." Sai mutanen wurin suka amsa. Ai kuwa kala ɗaya, shi ya sa hula, ita ta sa takalmi. Amma kallon su mutane suka dinga yi. DJ ya ce, "Agogon hannunsu su ma iri ɗaya, wow." Kowa mutane suka sa takalmi. A gaskiya sun yi matching da juna. Wata budurwa ne ta hau shewa ana ta tafi. Hanisa dai ta ƙulu tsabar ƙuluwa har bata lura da kayan jikin Ashraf ba, sai da DJ ya yi magana nan ta juya ta ƙurawa Ashraf ido. Ai kuwa mamaki ne ya kama ta, domin kuwa komansu kala ɗaya ne. Hanisa na mamakin Ashraf sai idonta ya tsinkayo wani babban banner na hotonsu ita da Ashraf, kuma da kayan jikinsu. Nan ne ta samu damar buɗe baki ta yi magana, kana ta ce, "Waye wannan gayyar aikin?" Ta faɗa tana nuna hoton da yatsa. Wani ne ya fito ya ce, "Ni ne nan Hajiya, kuma wallahi ba laifina ba ne, sa ni aka yi, amma Hajiya ke baki ga yadda kuka yi bala'in kyau ba ne?" Hanisa ta ce, "Ina zan gani bacin ni makauniya ce, ba ni da ido. Ka ga malam, ka yi maza ka cire shi kafin ranka ya ɓaci." Ashraf ya ce, "Haba gimbiyata, ki yi haƙuri, babu yanda kika iya da ikon Allah. Wannan ma kaɗan kika gani, nan da wasu 'yan kwanaki lokacin za ki sha mamaki sosai, ki ce ni na faɗa miki haka." Hanisa ta taɓe baki kafin ta buɗe su don yin magana. Ai kuwa nan DJ ya ci gaba da tsara su. Ashraf sai murmushi yake yi, yayin da Hanisa kuwa ko a jikinta. Asali ma Allah Allah take yi a gama ta wuce. Sai watsawa Adama harara take ta yi. Da ta ga abin nasu ba na ƙarewa ba ne, ai sai ta kama hanya domin barin wurin. Kankace me an mata zobe, ba hanyar da za ta bi ta wuce. Ta yi ta magana amma ba wanda ya kula ta, dolenta ta haƙura. Kujeru ne guda biyu aka nuna musu cewan su zauna. Bayan sun zauna ne Abba Love ya fito. Nan ya fara magana yana yaba masoya biyu, sannan yana jinjina ma Ashraf, tabbas sun cika masoya, Allah ya sa mu ga ranar auren ku haka nan. Amin, 'yan gurin suka amsa. Wasu 'yan mata ne suka shigo ɗauke da tire biyu a hannu a lulluɓe da tire ɗin. Red and white. Ashraf ne ya raɗa mata a kunne cewa, "Gimbiya Ashraf, ki nutsu don Allah, ki kwantar da hankalinki, ki daina hararan nan. Ba laifina ba ne, kin ga taimakon mu Abba Love ya yi, bai kamata mu watsa mishi ƙasa a ido ba. Don Allah ko ma menene a ciki, in dai kyauta ne, don Allah ki karɓa." Ya ƙare magana kamar zai yi kuka, wanda har da dariya ta suɓucewa Hanisa. Bata san lokacin ba. Bayan ta ɗan nutsu ne ta ce, Jibi yanda kake abu kamar wani ƙaramin yaro. Wallahi Ashraf, za ka yi bayani ne, ka bari a gama wannan shashancin nan. Ashraf ya ce, to ba ke ba ne komai baki so sai na yi miki kalar kuka tukunna. Yana magana a shagwaɓe. Hanisa ta yi murmushi bata ce komai ba, shi ma murmushi ɗin ya mayar mata. A gabansu 'yan matan suka tsaya. Abba Love ya zo ya buɗe. Hanisa ido ta ware. Kun san menene Hanisa kuwa ta gani? Ku biyo ni don jin me za mu gani mu ma. Kun san me ke saman tire ɗin? Duk wanda ya ba da amsar wannan tambayar daidai, akwai kyauta mai tsoka zan bayar. Mu je zuwa, sai na ji ku masoyana. Hanisa ta ware ido waje ganin wata kyakkyawar farin ƙyalle ya sha ado da red stone, sannan ga wani abu a hannu, jikin shi an rubuta "Best Love" tare da wani tsadaddan zobe irin na sarauta. Nan Abba Love ya ɗauko ya kira Adama ta zo ta ɗaura wa Hanisa, sannan ya buƙaci Hanisa da ta tashi tsaye. Ai kuwa sai ta ƙi miƙewa. Adama na zuwa ta yi kamar za ta yi kuka tana roƙon Hanisa. Kafin ta miƙe tsaye sai da ta yi ta roƙonta don Allah. Hanisa ta miƙe tana watsawa Adama harara irin za mu haɗu ɗin nan. Ai kuwa nan Adama nan ta ratayawa Hanisa a kan kafaɗarta irin wannan gyalen ne na Best Choice. Cikin gyalen an rubuta "Best Love". Nan aka hau tafi da shewa, sai faman kashe musu hotuna ake ta. Nan Adama ta ɗauko wa Hanisa zobenta, domin kuwa ta san Hanisa ba za ta taɓa ɗauka ba. Daga nan ta kuma ɗauko wannan abin hannun ta saka a cikin tire ɗin.